Mutuwa kake magana. Na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka ɗan uwanka.
Eh, ƙwarai haka muka lissafa.
Kai?
Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja.
Hasbinallahu wa ni'mal wakilu. Saboda me?
Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar, tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na makera, wato ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Ruhin Jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya, wato zango na ɗaya, Ruhin Jikina, a wannan karan mun yunƙuro ka muku zango na biyu, wato season 2 kenan, Ruhin Jikina.
Sumayya, baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatanmu na cewar za mu rayu da ke ni har abada?
Ruhin Jikina. Kamfanin Wonderful Movie Tone a shirye suke tsab da kuma kawo muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa, wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon. Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ke dalla gafara malama ki sake ni mana. Haba da Allah. Ya za ki dinga jana kamar wani ɗan sanda da barawo, eh?
Ai tsakanina da ke ya wuce ɗan sanda da ɓarawo, sai dai annabi da kafiri.
Subhanallah.
Ita nake cewa kuma nake wa laƙabi da ruhin jikina.
Hajiya, to ai kin daɗe a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina.
Ni din kace gaya wannan kalmar? Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni Baban nan Suleiman One Boy.
Wallahi wannan Sumayya ce matata.
Wallahi tallahi wannan ba matarka bace ba, matar yayana ce.
Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne, ƙarya kake yi.
Mijina? Ban san ka ba.
Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta, ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya, in ba haka ba wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya kashe su.
Umarni kawai nake jira, a bani umarnin yadda zan yi da ki.
Oga ya ce kashe mu sai an ba mu ganta.
Ruhin Jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin Jikina.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Me yi zafi? Me ka maganar saki yanzu fa kace ka yafe ka haƙura.
Iya, shi ne ce na haƙura, ai na cire komai daga zuciyata. Duk wani abu da kika san kin mallaka a cikin ɗaki nan wanda ni na siye shi da kuɗi na ba ma naki ba, ki haɗa da shi na baki.
Haba Alhaji. Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri. Na baka haƙuri Alhaji, na baka haƙuri, dan Allah kai haƙuri.
Bayan na furta, ko in sake maimaitawa ne?
Allah ya wuci zuciyarka Alhaji, kuskure ne kuma na amsa.
Na ce ki je na sauke miki na saki ki. Ɗebi wannan kayan ki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Wato Haji Barau,
Na Isa.
Ni gaskiya fi sabilillahi ina cikin matsananciyar damuwa. Ita wannan yarinya Bilki na yi na yi na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi akan yarinyar ta dawo gidan nan, amma kaka ta furjanye ta ki yadda, ta ce ita sam bata san zancen ba. Na rasa abin da yake mun daɗi.
Alai Isa, ka ga yadda ke cikin damuwan nan, to haka mu ma muka sha fama da kai. Muna nuna maka ga hanyar da ya kamata ka bi, ka yi haƙuri zuciyarka ta yi sanyi, amma babu ka ƙi tsayawa ka fahimce mu.
To ai ina ta maka bayanin nan. Kai na gayawa na ce da kai wannan al'amari sharrin shaiɗan ne, kuma kai ma ka sani. Alheri ko ya yake shaiɗan ba so yake yi ba. Saboda Allah da Annabi kuma dai tunda abu ya zama haka ne in an faɗa ai ba laifi akai ba, kai sai ka ce ba za a ce sharrin shaiɗan ne ba.
Ni ba zan ce ba na son a ce shaiɗan ya yi laifi ba, amma dai ita kanta zuciya ai ana biye mata da abin da take so, kuma shi kai kawai abin da za ka yi za ka yi ta yi kaɗan samu 'yan ƙwayoyin nan da suke sa bacci, in kaɗan afa su kawai kai kwanciyar ka.
Dan Allah Barau, kai sai ana magana sai ka dinga kawo wani abu daban, dan Allah dan Annabi. Yanzu ma na sha makwayoyi, na sha maganin bacci, na yi bacci, ai zan farka. Ni yanzu ƙoƙari zan yi in je in samu Malam Saminu, sai in gargaɗo shi in masa magana. Na san in ya zo ya yi wa kaka magana za ta kaka tana jin maganarsa, kuma komai zai iya faruwa. Ko kuwa ka gani?
Kai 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 kai.
To ai dariya kake yanzu. Misali ko da a ce ni ba nan, kai ba zan iya saka kira Malam Saminu akan wannan magana ba.
To amma tunda ka ce Malam Saminu ko babu komai akwai kamala a fuskarsa.
To alhamdulillah.
In Allah ya sa sai ta ji maganar shi.
To Allah ya sa.
Kai kuma in Allah ya sa ka ji, kai ma kaga sai ka kiyaye.
To
Fatan mu dai kawai abin da kai a baya kar ka ci gaba dai.
Don Allah Alhaji Barau, ka daina wannan magana da wannan abu ne wanda ya riga ya wuce ba. Ya riga ya wuce dan Allah da Annabi. To Allah ya sauke.
Amina, wallahi kin yi kyau ga kinan dumimi da ke. Kin yi kubul kubul wallahi ga kinan kin yi kyau sosai wallahi Amina.
Haka ne Umma. To dama me zai dame ni tunda dai gashi ina tare da iyayena.
Gaskiya ne, alhamdulillah, sai dai mun gode wa Allah. Kamar yadda kika faɗa Umma, ta yi kyau a tanan ta yi dumurmur abinta. Sai dai mun gode wa Allah.
To sai dai kuma mahaifiyarta ta yi min magana wani mai zuwa wajen ta wai shi Sunusi. Shine nake so in ji me ake ciki game da maganarsa.
Eh to, ƙwarai kuwa. Ni ma kaina na so in mata magana, to ban samu mun yi magana ba. Amma Amina, shi wannan yaro da yake zuwa gurinki wane ne shi? Kuma su waye iyayensa? Menene asalinsa?
Ki magana mana ana tambaye ki, ki gaya masa.
Abba, Tunda muke ni da shi bai taɓa gaya min waye iyayensa ba, kuma ni ma ban taɓa tambayarsa ba.
Ainihin ina gani ba zai yiwu a ce ka zauna da mutum kana tare da shi baka san shi ba, baka san asalinsa ba. Ni a tawatawa ina gani wannan ai ganganci ne. Ya kamata dai idan kika samu lokaci ki mishi tambayoyi, za ki iya sanin tushensa daga inda ya fito. In so sai ki sanar da mu, ma Allah yadda sai mu ga me za mu yi.
Amma kuma ni abin da na ga yafi ki ce kawai turo magabatansa. Kaga sai ku yi magana gemu da gemu da su.
Gaskiya ne Hajiya.
Ina ta sallama, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Wane ne? Ya aka yi? Me ya kai ki nan gidan?
Wallahi kin san yanayin rayuwar ne. Duk inda na je sai a kore ni. Kin san mutane wasu in gaya miki butuli ne. Ni ko na ce ban ma zan je gidan kawu ba. Ga aminiyata na ce a bari in zo in zama.
Kar ba kar ki zauna ma. Kar ki ɗora min duwawu a cikin gida, za a samu matsala. To wanda kike da su nasaba ta jini ma sun kore ki, ballantana ni kiɗan ka na jirawa ka zambi. Kin zo siyan koko, na zo siyan kwasai, mun haɗa tasha daren gamin raba ba. Ina ruwan kallo da gajiya. Shine aka ɗebo jiki aka taho wuri na ko? To nan din ma baki samu wurin zama ba. Alkur'an tafiya zaki. Idan kuma ba haka ba, kin san ni kashe layi a wurina ba abun kunya ba ne. Yanzu nan za mu kashe layi ruf.
Hajara.
Rabi.
A hayyacin ki kike kuwa kike wannan zantuttuka?
Duk bala'in da kika jawo mana, kin taba ganin na yi zuƙe-zuƙe ko shaye-shaye? Kin san lafiya ta kalau, kuma baki taba ji an ce mota ta faɗi da ni ba, ballanta na ki ce ko ƙwaƙwalwa ta ta motsa. Don haka a hankali na nake, baki samu wurin zama ba. Gaba za ki yi a nemi wani wurin gaba. Eh, an to gidan magajiya, gaskiya ne.
Yanzu ke ma Hajara baya za ki juya mu?
Ai ni ya wuce baya. Ai ni gaba ɗaya jikin na juya miki. Dan ba zan ce zan juya miki ba, gaba ɗaya na juya miki. Dan ni da yake da ni dama ba a biyu. An gama cin daula, an ci duniya. Eh, an taka kafet, an zauna a kushin. Yanzu kuma ta ƙare miki, shine aka ɗauko jiki aka tura wurina ko?
Hajara ke.
Kar in fusata fa. Kar in fusata Rabin in haɗa ki da tsofaffin ƙasusuwa na.
Shikenan Hajara, na gode.
Yawwa, ayi gaba. Haska ji. Eh, an gama cin daula an biyo ni, yanzu kuma ni za a zo mu yi ki ko kukan jakin matsiyaci. Ayi gaba as. Ɗan rainin hammata. Alguma ƙwaro ba kai. Ja'ira. An tawo gidan magajiya. Ni ma zan yi ne ta duk ta au.
Gaskiya malam, wannan abin ba zai yiwu ba. Amma yarinya sharri da wulaƙanci da tozarta. Abin da nake buƙata yanzu kawai ya sake ta ibata takardarta.
Baba, a matsayinki na uwa a gare mu, wanda kowane lokaci ke muke duba,
Haka ne.
kamata yake haƙuri. Dalili abin da ya na ce ki haƙuri. Haƙuri babu abin da ya fi shi a kowace irin rayuwa, musamman a sha'anin aure. Kuma sannan Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Allah Ubangiji yana cikawa masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba. Akwai gwaggwaɓar lada idan kika yi haƙuri kika bari yarinyar ta koma ɗakin mijinta. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa duk irin kyautar da Allah Ubangiji ya yi wa bawa kowace iri ce, Allah Ubangiji bai yi masa kyauta wacce ta fi yalwa da faɗi irin haƙuri ba. Yi haƙuri yarinyar nan ta koma ɗakin mijinta. Dalili duk abin da ya faru babu laifin mijinta a ciki. Laifi wanda ya haifar da shi ƙanwata ce. To saboda haka ki haƙuri ta koma ɗakin mijinta, mijinta ba zai dan kuma duk abin da ya mata ba shi yi mata ba. Waccan kuma abin da ta yi mata ba za ta sake mata ba, domin da duk abin da ta yi mata ai ba mu sani ba ne. Yanzu kuma mun san halin da ake ciki. Dole idanunmu yana kai. Eh, ai haƙuri.
Na ji daɗi da wannan nasihohi da kai mu. Na gode.
In Allah da Allah sa haka shi ya fi alheri komawar ta ɗakinta.
Alhamdulillah. To kuma abin da ke gani, idan ba wani abu, tun daga Alhaji Isa ya zo, a bata a kawo ta mana, in yaso ko a mota sai su koma wasu.
A'a, zan kawo ta da kaina.
To shi ke.
Zan kawo ta da kaina.
Sai ma da ya ɗauka ko tun da ya zo da mota sai ya sa masa ciki.
A'a, zan kai ta da kaina.
To shi ke.
Sai dai mu yafi juna kuma.
Eh, ba komai.
Mu yafi juna.
Ba komai ba bai Allah ya kasu.
Marainiya, marainiya.
Kai, amma fa gaskiya Alhaji Isa, na ji daɗin wannan labari da ka ba.
Ai bari kawai Alhaji Barau.
Ye?
Wato kaga da farko ita kaka.
Eh.
Duk ta inda muka bullo sai ta toshe wannan ƙofar. In muka yi nan ta yi nan, in muka yi can ta yi can. Ta raraka mu ta ce mana ba haka ba, ta nace kawai la ilaha illallah. Na rasa abin da yake mun daɗi. To na riga na yi saranda. Na saki jikina ina ganin fashi kenan. Wato shi Alai Shehu shi ne da kansa ya ba da shawara ya ce mu nemo Malam Saminu. Muka nemo Malam Saminu ya je, Allah ya taimake mu, Malam Saminu ya yi mata bayani, ya yi mata bayani, sai ta ɗauka.
Amma na ji daɗi wallahi. Ai ni da na je duk inda na bullo kafin ma faɗa ta ce kai Barau. Na san magana ne ce ta kaka, to ba ta kuma ba. Na ce a'a kar a yaka, ta ce kai ba za a kuma ba. Kuma magani da ka saba kawo min na gode. Kuma saura ka ce na hana ka alfarma ka ce ba za ka kawo, na ce a haka ma ba ta taso ba.
To haka dai aka yi ta fama an gaya maka.
To alhamdulillah.
To amma dai yanzu alhamdulillah an gaya maka farin ciki da ke nan, ni yadda ka san abin haka nake ji.
Ka ina taya ka murna.
Alhamdulillah.
Ina taya ka murna.
Alhamdulillah. To amma sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To
Gaskiyar magana ni fa na fa riga fa na tattara Rabi na sauke mata.
Kana nufin ka sake ta?
Ƙwarai da gaske.
Ka to ai wannan kai daidai. Wannan hukunci dama shine dace da ita. Domin wannan rashin imani da rashin tunani ai yayi yawa.
Saboda Rabi wato tugunta ya wuce misali. Shedancin Rabi ya wuce abin a ƙirga. Wannan matar wato in ta samu hali kisa ma za ta yi, balantana ma wannan al'amarin.
A kisan kai a guje ma kuwa.
Ayo bare ma kowa to me bambanci wani abin da Rabi ta yi da kisa.
Ni fa kwanaki da ka ce min ta haɗa ma kunun zaƙi mai sanyi. Ka zo ka ce kana tsugunawa cikin ka ya lalace, to kuɗin dai kar dai mutum ya faɗo wani abu, amma ana zargi wani abu.
Ka san ni mayan kunun zaƙi ne.
Musamman da kankara a sama.
Musamman da kankara. To ita kuma ta gano haka.
Marainiya, marainiya.
Assalamu alaikum.
Malam Barau, ka fito?
Zai Shehu. Oh Allah. Wai yan baki ne a cikin gidan?
Eh, a'a, gara da kan saurare
Su ne na tsaya na ɗan sallame su. Ka san cikin wannan yanayi da ake ciki.
Wato wani abin al'ajabi ke tafe da ni fa.
Me ya faru kuma?
Wato Rabi mata Alhaji Isa ita ta zo gida yanzu ta same ni tana yan koke-kokenta.
Rabi.
Rabi fa. To ni kuma dama ina da wata ɗabi'a guda. In ka zo min kana koke-koke sai in share ka in ƙyale ka. In ka gama kukan ma yi magana da kai. Ta gama ɗan shan majinarta duk ta gama gurnaninta ta share hawaye ta shiru. Na ce to kin gama kukan me yake faruwa? A'a dama ni zuwa nai wurinka in baka haƙuri ka yafe min abubuwan da suka faru. Na ce kai ni ba haka nake ba. Wannan abu an yi maganan nan ta riga ta wuce, an zauna an warware. Shikenan sai mu dinga aje abu a zuciya. Na ce ni ba haka nake ba. Wannan abu ya wuce gaba da Allah ya kyauta gaba.
To ai hakan da kai yayi kyau, haka ake son dama dan musulmi.
To ai baka san da ta yi tsalle ta duro min ba. Kawai yarinya ba sai na ga ta zara ƙahonin rago a kanta ba. Tana neman bayo da gudu ta tunkuya. Wai banda wannan kuma abin da dama ya kawo ta wuri na ni tunda Alhaji Isa na jin magana ta in je in ba shi haƙuri ya mai da ita ya sake ta. Ya baka sani ba. Baƙaƙen maganganu wanda na manta ne kawai ban gaya mata ba. Fata-fata ne mata na koro ta. Na ci mutuncinta. So kike kuma ke zargaya min wata igiya ki shafa min kashin kaji? Ke baki da manya? A ce wato ni ne ma na kulla ma wani abin kuma daban kenan. Kin yo waje na ni ko? An samu an fita rijiya da kyar kuma ni ke nemi dulmiya ni cikin wani ruwan daban kuma.
Allah ya taimaki yarinyar nan. Ina ma wajena ta zo da ta ga aiki da cikawa wallahi.
To ai inda kai din ne ma da sauƙi ba ni ba.
Ai da ta zo wajena.
Me za ka yi mata?
Wallahi tallahi zuciyata ba za ta iya karɓar ta ba. Tsaf zan ɗau bulo sai dai ka ji kif. Da yanzu kuna police station. Ba wannan zancen ake ba. To me amfanin ta? Ha ba. Ya ne to zumunci, ka duba ga zumuncin da yake tsakaninku. Ko fa lokacin da muka je gidan fa da shi Alhaji Isa yake cewa wai ni in tashin fita kafin a fara magana. Na san fa duk sharrinta ne fa. Duk sharrinta ne.
Ai a dai bar tuna wannan.
Ina jin haushin wannan abu kamar ni.
To yanzu abun ya zo ƙarshe ai. Gaskiya ta bayyana, Allah ya bayyana da gaskiya.
Alhaji, gashi dai Allah Ubangiji ya sa Bilkisu ta dawo. A yi zaman gaskiya da riƙon amana. Ke kuma Bilki, ki bi mijinki sau da ƙafa. Yi na yi, bari na bari, shi ne zaman aure. Kar ki saɓa masa. Za ki samu lada duniya da lahira.
To, kaka, na gode muku ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda wani abu mai kama da ɓacin rai irin wannan ba zai ƙara faruwa a cikin gidan nan ba insha Allah. Na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri.
Da Allah abin da aka yi ya riga ya wuce.
Gaskiya.
Allah ya ba da haƙuri. Allah ya ba da haƙuri. Ubangiji Allah ya ba da zuri'a mai amfani. Allah ya ƙara arziki. Allah ya sa abokiyar arzikinka ce.
Amin ya Allah.
Alhamdulillah. Bilki, ki dinga haƙuri da duk abin da ya faru. Ki yi haƙuri. Kin ji ko? In zai fita a dawo lafiya. In ya dawo sannu da zuwa. Abin duk da kika san kina yi masa yana jin daɗi a ransa. To shi za ki ci gaba da yi sai ya ƙara son ki a zuciyarsa. Ba wani abin da zai kuma faruwa in Allah ya yarda. Kin ji ko? To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Alhamdulillah.
Kaka na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Marainiya, marainiya,
Yawwa. Bilkisu. To, Allah ya miki albarka. Kin ga lokacin da baki a cikin gidan nan gaba ɗaya gidan nan Bilkisu sai yi duhu. Amma yanzu Allah ya dawo da ke sai gidan ya yi haske fal, in gaya miki komai ya fito.
To ai hasken naka ne. Don masu iya magana sun kan ce hasken mai gida shine hasken uwar gida.
Wannan gaskiya ne kuma.
Kuma idan ka yarda da ni, Allah ma zai yarda da ni.
To na gode. Allah ya ƙara miki haƙuri. Allah ya ƙara miki haƙuri. To yanzu Bilkisu, wannan fitar fa da zan yi fa ba fita aiki ba ce. Fita ki ce. Me da me kike da buƙata wanda yake so in na fita yanzu to miki da shi?
Ni dai buƙata ta bai wuce ka je lafiya ka dawo lafiya ba.
To na gode. Na gode ƙwarai da gaske. Amma da haka ke kuma sai ki mun bayanin abu ɗaya, biyu, kai har zuwa 10 ma wanda yake so wanda na je to miki da shi.
Ai duk abin da ka zo min da shi cikin gidan nan ina maraba da shi.
To na san dai har da zuma a ciki. To shikenan, sai na dawo.
To a dawo lafiya. Allah ya tsare min kai, Allah ya dawo min da kai lafiya.
To Allah to annabi. Amin. In kin shiga kicin ke kuma abin nan da kika san na fi sha'awa dan soya mishi sai ki soya ki a cika mu.
Insha Allah ka dawo.
Sai na dawo.
A dawo lafiya.
To ba da da. Bilkisu, Bilkisu.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya.
Ba ki ga yadda kika yi kyau ba yanzu wallahi. Hankalinki ya kwanta, yanzu ba ki da wata matsala.
Ai babu abin da zan iya cewa sai dai in ce godiya ta tabbata ga Ubangijin halittu. Domin ko yanzu ina cikin farin ciki. Babu wani abin da yake damuna.
Gaskiya haka ne. Wai ni kam zance na ji.
Na me fa?
Wai Sunusi ne zai auri Amina?
Wannan batu haka yake. Insha Allahu nan ba da jimawa ba za a ɗaura auren Sunusi da Amina. Ko akwai wani abu ne?
A'a. Gani daidai duk wacce ta samu Sunusi a matsayin miji kan gaskiya ta yi babban dace.
Gaskiya dai kam, ni ma kaina na yi farin ciki sosai. Domin ita kanta Amina ma mutuniyar kirki ce. Fatanmu bai wuce Allah Ubangiji ya sa a yi auren nan a sa'a ba, kuma ya ƙara haɗa tsakaninsu, kuma ya ƙara musu danƙon soyayya. Ƙawata. Kin ga dama ina kan hanya zan je ɗora girki ne. Me zan dafa miki?
To ni da kin san tatsuniyar gizo aka ce ba ta wuce ƙoƙi ko?
Taliya da kifi.
Kin gane ashe.
To bari in tashi in je in ɗora.
To na gode.
Bismillah.
To ko biyo ki mu girka tare ne.
A'a to ba sai na ki dai huta kawai abin.
Allah.
Allah.
Assalamu alaikum.
A'a. Salmanu, to ai kai kanka kai nake ƙoƙarin kira.
Au, to sai gashi Allah ya kawo ni.
Eh, na san wai kan ɗau kafa in tafi gurinka ne kai tsaye da ki gurbi.
Eh. A to kaga kuwa gwara da baya haka ba, gashi kamar na san kana nema na.
Wallahi.
Eh.
To da mun ba wani abu ba ne ba. A so nake in sanar da kai cewar biki na ya kusa.
A a a to wannan abu yayi daɗi. A ina aka sami yarinyar da za a aura haka?
A'a, ba wata bace ba, Amina ce.
Au. To.
Kuma baban yarinyar nan Alhaji Shehu, baban Bilkisu, shine ya tsaya mun ya ce duk komai zai mun Allah yadda.
Eh. A wannan abu yayi daɗi. Ai komai da mu za a yi.
Wallahi.
A lallai.
Ai ku ne amara ƙirjin biki in ji Hausawa.
A ƙwarai, ai muna sahun gaba. Ai muna me kuke cewa haya table.
Ƙwarai kuwa.
Ai an je komai da mu za a yi.
Ƙwarai kuwa. Da yarda Allah.
Eh, har makura ai.
Eh, bari in kira wani wannan ɗina ma, shi ma in sanar da shi.
To a yayi kyau.
Eh, saboda.
Yau.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Shi wannan al'amari gaba ɗayansa ba wani abu ba ne. Ka san na kira ka muka yi magana nan da kai. Na ce da kai ka nemo aure ko ina ne zan shige maka gaba. Ai ko ba haka ba?
Haka ne ƙwarai da gaske.
To alhamdulillahi na samu mahaifin Amina mun yi magana da shi ya ce ya baka.
Amma ba don komai ba, shi ma ya ba waye da hankalinka.
Ka ji ko?
Sannan daɗin daɗawa kuma ya gamma a cikin harkar.
To ka gani. Aure duk inda ka gan shi ɗan bincike ne. Mu yanzu abin da muke so guda ɗaya ne, tunda aka fara sabgar nan taka ni kai na sani. Ban ga wani ƙananka ko yayanka ko ɗan uwanka ko kawunka ba, ko wani ya zo ya ce shi ne babanka.
Ba dai wani nashi a ciki gaba ɗaya.
To kaga ba mu san kowa naka ba. Ko ba gaskiya ba? To kada a yi nama ya da huromo ɗanye. Kai na ina ne, waye mahaifinka?
Kuma wace ce mahaifiyarka?
Kuma daga ina mahaifiyarka ita ma ta ina ce?
To daman Alhaji kamar yadda ka sani, ni mahaifina ya rasu. Eh, ya rasu tun ina yaro.
Allahu akbar kabir, Allah sarki, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa.
Wallahi. Amin. Mahaifiyar ce dai kawai muke tare.
To
Ah, to masha Allah raba ku lafiya.
Eh, eh tana nan
ita tana lafiya?
To Allah
To kuna tare.
kuma amin ya Allah.
raba ku lafiya.
Ai ba kowa bace ba, Hajiya Hajara ce fa.
Wace Hajiya Hajara kuma?
Wallahi.
Hajara ta ina kenan?
Ta gidan Fulani. Wallahi ita ce.
Kai, tsaya.
Wallahi.
Hajara? Wannan mai kalangu ta gidan Fulani gajera fara?
Eh ƙwarai kuwa, ai ita ce. Wallahi ita ce. Wallahi ita ce. Wallahi ai abun da kamanni ko? Ai kama sosai.
Allah ya saka mahaifinki da alheri. Na ga ƙoƙarinsa ƙwarai da gaske da ya yunƙura yake nema Sunusi auren yarinyar nan Amina.
A gaskiya na yi matuƙar farin ciki da ya kasance Sunusi ne zai auri Amina. Kuma a gaskiya sun dace da juna. Sai dai mu yi musu fatan alkhairi kawai.
Alhamdulillah. To wannan fa shine abin da ake buƙata.
Wannan gaskiya ne.
Kullum idan wani abu ya taso irin wannan manya su shiga ciki su taka rawar da ta kamata. To shine abin da ake so.
Na yi farin ciki.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir Me ya kawo ki gidana Rabi a wani lokacin, me ke nema?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya Rabi ce fa. Mantawa kai?
Alhaji Isa ne, ko kin manta?
Ban manta ka ba, amma ina tunanin ka manta sirrinka da yake ciki na. Wanda na ja bakina ne shiru. Wanda a yau idan na tona shi, kai kanka sai ka nemi ka haƙa rami ka binne kanka a ciki. Ka shawarta ko ka dada ni cikin gidan nan, ko kuma in tona maka asiri wannan sirrin naka duk duniya ta ji.
Wannan wani irin sirri ne?
A'a, 'yan mata, ja bakinki ki shiru. Don wannan sirrin idan ya fito, ke ma sai kin tsinci kanki a ciki. Sweetheart, ina jiran kiranka na cewa in dawo.
Ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya